Ba maganan ka haɗa inji ba ne ya ƙi tashi ka nemo malamai su kama ruƙiyya, a'a. Kun ga irin haɗin da bakanike in yayi kawai zai koma ya je ya kwanta, ya san ya ci kuɗi, hankalin shi kwance, babu damuwa. Wannan injin ɗin, kamar yadda na faɗa muku, crankshaft ɗin shi ne kawai ya samu matsala ido ɗaya. An yanka crankshaft ɗin, sannan kuma aka ƙara rebuilding na injin ɗin. Babu magana a ce wai an gama an tada mota, mota ta kama farin hayaƙi saboda an sauke crankshaft. A'a, rebuilding nashi aka ƙara yi daga zero. Ringi, gasket, duk komai da ake canzawa a injin ɗin nan an kawo sabo ana canzawa. Mun canza ringi, kun ga tsohon ringin ɗin shi can. Ga connecting rod ɗin da suka lalace nan, wa'annan su ma sun lalace, yanzu haka suna hanya za a kawo wasu. Ko in ce su ma za a canza su saboda ba a son wani abu da zai kawo matsala. Kun gani, ɗan shatawa ne kawai suka yi. Wannan a ƙasarmu fa shi ne za mu je mu saya a matsayin Belgium. Amma a haka sun lalace har da adjusting, za a ƙara kawo sabo ta yanda idan aka haɗa injin ɗin nan tsawon wasu shekaru kuma ba za a ƙara maganan cewa za a ƙara buɗe injin ɗin nan ba. Kuna gani? Kun ga kwalin ringi da metal, ga gasket ɗin shi complete kamar yadda na nuna muku a baya. Muna kan haɗawa kenan. Ga engine oil, ga radiator coolant, ga oil pump, ga menene ma gudan? Ok, wannan brake pad ne, ga filter. So da Allah ka faɗa min, a matsayinka na bakanike, idan kai ma mutum irin wannan haɗin, ta ya za a yi kai shakka ko kai kwankwanton cewa aikin da kai bai yi ba? Ko kuma ka yi tunanin cewa a'a, in ka gama haɗa injin ɗin wani ƙara zai fito. Duk wani wuri da ya kamata a wanke an wanke, inda ya kamata a sa ma seal an sa, inda ya kamata a yi duk wani ƙaramin gyara an yi. Kana duk inda ka rufe kawai ka rufe ne, babu maganan dawowa. Ko ina an duba, duk inda ya kamata a yi checking an yi checking, inda akwai wani matsala an duba an magance shi. To me ya rage kuma? Sai dai kawai ci gaba da aiki, a yi addu'a Allah ya tsare, Allah ya kare. Ba maganan ka haɗa inji ba ne ya ƙi tashi ka nemo malamai su kama ruƙiyya, a'a. Magana ake yi kawai ta ka zuba kayan aiki, ka kashe ma inji kuɗi, ka tada inji ya baka abin da kake so. Kai, muna shan wahala fa a ƙasashenmu, muna aikin wahala wallahi. Ka ga abu ya lalace, mai mota ya ce ba yanda za a yi, ce to bari mu duba za a yi maka maneji. In kuma ya wuce aka samu matsala, ya ce ai bakaniken nan bai san me yake yi ba. Wallahi ya kamata mu gyara aikinmu, mu kanikawan da kanmu. Kawai in abu ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yanzu misali, kalla wannan damper, ko in ce tensioner. Yanzu dai wannan dai da gani kai ka san ba wai ya ci ba ne cin da za a ce wai sai an canza shi. Amma kawai ɗan goge wannan da ya aka ce a kawo wani a saka. Saboda me? Ba a son wani abu da za a ji wani ƙara ko menene a ce ta ina ya fito. Don shi fa Balarabe ana ma mota key ɗin farko da ya ji wani tattata ko wani kakakaka ko wani, zai ce daga ina wannan ƙaran yake fitowa. Irin wai a tada mota a ce wai ka jira, wai ka bari wai ta ɗan yi slow kafin ƙaran ya daidaita. Wallahi da Balarabe ya ji wani ƙara, abin da zai fara tambayan ka, wannan ƙaran menene nake ji? Ba ruwan shi da wai kai professor ne ka iya haɗa inji ko menene. Shi kawai professor ka shine fa kawai idan ka haɗa inji kana key ya ji bai ji sautin komai ba. Amma wallahi ana tayarwa ya ji wani ƙara, zai fara tambayan ka wannan daga ina ne, ka ce mashi ya ɗan jira ƙaran zai daidaita. Allah da ya je ya dawo zai ƙara tambayan ka. In dai ba ji yayi komi ya zauna shiru ba, wallahi ka shiga matsala kenan. So shi yasa komai muke yi ana tsayawa a maida hankali a tabbatar da cewa komai, duk abin da zai iya bada wani matsala sai an canza shi. Saboda ba a son a je a dawo. Ya ina ma a ce haka muke aiki a ƙasashenmu? Ya kamata mu ma mu gyara aikinmu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace.